Yusuf, wani jini na Dawuda, yana zaune yana aiki a matsayin mai ginin itace a Nazareti. Yusuf ya yi niyya da wata mata mai suna Mariya, yana shiryawa sabuwar rayuwa don ya kasance tare da ita. Duk da haka, wani abu mai ban mamaki ya faru. An san cewa Maryam tana da ciki kafin ta yi aure. Yusuf mutum ne mai adalci, don haka ya yanke shawarar a hankali ya soke al'amarin ba tare da bayyana wannan lamari ba. A daren nan, yayin da yake cikin damuwa sosai game da wannan al'amari, wani mala'ika na Ubangiji ya bayyana wa Yusuf a cikin mafarki. Yusuf ɗan Dawuda, kar ka ji tsoro ka ɗauki Mariya a matsayin matarka. Yaron da ta haifa yana daga Ruhun Tsarki. Za ki haifi 'ya kuma za ki kira sunansa Yesu. Zai ceci mutanensa daga zunubansu. Yusuf ya farka daga barci. Duk shakku da tsoro sun bace kuma tabbatacce ya taso. Yusuf ya karɓi Maryamu a matsayin matarsa kamar yadda mala'ika ya umarta. Mutanen biyu suna rayuwa kowace rana da alkawarin Ubangiji a cikin zukatansu, suna sa ran zuwa gare shi.
Hello, Christian.